بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya gare shi. Gashi ya rayar da mu mun halarci wannan yini na ranar 16 ga wata na tara, watan Ramadan. Bana hijiran manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam shekarunta 1400 da shekara 43. Yau ne kuma yini na 17 ga watan Afril, watan huɗu a lissafi na miladar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, shekara ta 2000 da shekaru 22 bisa gariyawar shashin Kiristoci. Kuma Allah da taimakonsa da amsa addu'ar saburin da muka yi na jiya ya ba mu dama zuwa don ɗora tafsiri. Gashi Allah ya ba mu ikon za mu ɗora cikin wannan sura mai girman daraja, Suratu Luqman, wadda jiya mun tsaya a kan aya ta 22, inda maɗaukakin sarki Allah a wannan ayar ya nuna wanda di wato ya miƙa wuya, ya karɓa, ya fuskanci ayyukansa ilallahi, zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma ya bar koyi da gargajiya, a taɓa shi ya ce ai iyaye da kakanu ke yi kaza. Amma mutum ya barin kuma fa sai da tauhidi. Da haka ayar Allah ya ce wa huwa muhsinun, alhali shi mai yi dan Allah ne, muwahhidun, mai tauhidi, kaɗaita Allah da ibada. Wanda Allah ya bashi wannan kyan hali, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, tabbas ya yi riko da amintacciyar igiya, ya kama gefen da yake mai aminci, la ya khafu in qita'ihi, baya jin tsoron wata ran wannan zai katse. Kuma duk a gama lamura nagari da mugu, ai ta taƙaddama, a gama zaman duniya a koma ga Allah, kuma shi zai yi hisabi. Shi ya wajabta mu kaɗaita shi da ibada, mu yi kyan hali, mu yi kirki, mu tafiya kan tarbiyyar Allah da Annabi. Wasu suka bijire, to shi ne mai hisabi. Don haka wa ilallahi turja'ul umur, wa ilallahi aqibatul umur. Ƙarshen lamura duka dai an gama kowane irin rikun tsimi, to Allah ne mai hisabi. Allah ka mana hisaban yasira. Gashi Alarama ya karanta wato bayanin Ubangiji game da wanda ya butulce wa Allah.
Kar ya ce ya yi zai ɓata wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da muminai rai. Allah ya nuna wannan abin in yayi ma kansa yayi wa. Wa man kafara fala yahzunka kufru, wanda dai ya butulce ya kafirce, wala yahzunka, kada ya ɓata maka rai ya Muhammad, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kufruhu, kafircinsa. La ta'tammu bi kufrihi, kar ka mai da hankali da damuwa da kafircin da yake yi. Ilaina marji'uhum, zuwa gare su, zuwa gare ni makomarsu duka take. Fanunabbi'uhum, sai mu ba su labari, bima amilu, dangane da abin da suka aikata, ko babba ko ƙarami, ko a gida ko a dawa, Allah ya sani. Inna Allah alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne game da abin da ke cikin kiraza, wato zuciyoyin bayi. Ci gaba.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Wannan zaman na duniya ma an tara ta da an ba mutum, sunanta qalil. To shikenan, balle abin da za a ɗan yaga wa mutum a bashi na jin daɗin duniya, to yana nan amana da qalilun. Numatti'uhum qalilan, muna ɗan ba su jin daɗi fi duniya, a duniya, qalilan, ɗan lokaci kaɗan, shine ayyamu hayatihim, zamanin rayuwarsu. Allah sarki ɗan adam, ya zaga da mai ƙwallafa rai da jin daɗin duniya, ba sai da rai da lafiya ake jin daɗin ba. To shikenan, a ce komai gashi waƙa da waƙa, yana cikin majiya daɗin duniya. To ana zaman zamansa, wata rana kawai in cin daɗin ya cin daɗi, sai ciki ya ɓaci, ya ta amai. Da ya gidan duniya ba gidan aljanna ba ce. Kaga nan shi kuma daɗin ne matsalarsa, ya tara kitse a ciki, zaƙi ya yawa ta can da can, cikin ya ga amar lodin da ba ɗauka zai ba, sai ta amai, a kewaye shi ana gaishe shi. To kaga ran da ya ta aman nan aka ji ana gaishe shi, nan ma sunansa jin daɗi. To sai ran da ya kwana lafiya yana ce da haka jin daɗin duniya kalilan ne. Yawa, don a tsawon ran ma da mutum zai wata rana da lafiya, wata ran babu lafiya, wata ran ga dukiyar waƙa da waƙa, wata ran babban attajiri ma sai kuɗi ya yanke a hannunsa. Mu talaka ba za mu gane ba, ana ganinsa shar, ashe wani abu ya shiga gabansa ba ko kwabo shi, amma ai ya sani. To kaga jin daɗin duniya kalilan ne, ɗan kaɗan ne. Wata ran kuma kuna ganin sa a cikin jama'a lafiya lafiya, sai ka ga fara'arsa ta ragu. To in ba sa'a ba an yi rigima a gida da mata, sai ya rago muku rigima ya zo ya yaɗa muku, in ba sa'a ba. To kaga saboda haka jin daɗin nan Allah ya ce za mu je da su daɗi ƙanƙani a yamu hayatihim, kwanakin rayuwarsu, ita ma ba kowace ce suke jin daɗin ba. Sun mana tsarruhum, sannan kuma mu tirsasa su fil akhirati, a lahira, mu kallafa musu abin da dole sai sun bi ta kai, ila azabin ghaliz, zuwa ga wata irin azaba, in ji Allah ce kakkaura. To ka san ku abu ya ɓaci, Allah ya kiyaye. Ci gaba.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Wato duk wanda ya ce zai ja da Ubangiji, shi ɗaya da kwanciyar hankali kam har abada, domin yana nan yana da wani tunani, shine ya san Allah na jinsa yana ganinsa, ya san ya saba da mai ƙarfi mahalicci. To Ko mahaifin mutum ya saba da shi ko gyatuma ɗalan ana zauna na hira ma, in ka ga ya yi shiru ba tunanin rashin jituwarsa da baba da baba ba ne? To balle ya saba da mahalicci, kuma sun san Allah ne mahalicin, don ba dama su kago wani. Allah ce da manzon Allah Nabi sallallahu alaihi wasallama, wala in sa'altahu, wallahi su kafirai ɗin nan masu riƙe wato a lil mutamassikina bi taqalidil aba, wanda suka ce sun ja sun riƙe da gargajiyar manya iyaye, ba hujja, Allah ya hana, sun ce sun yi. Me yasa suka ce ai su wannan na gadon gado ne? To duk da aka ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halitta samai da ƙasa? To ba inda za su je su samu wata amsar da za su bauɗe wa gaskiya. La yaqulunna Allah, wallahi za su ce Allah ne ya halitta. Ta ba wanda za su iya sawa a gurin ya shiga. Yawa, to ashe kaga duk shigar nan da suke sun san Allah, saboda haka suna yi ne gaban suna faɗuwa, sun san ba inda za su yi su tsere wa Ubangiji. To ba dai sun ce Allah ne ya halicci samai da ƙasa suka ba da amsar da kansu ba, duk da kangarar can tasu. Sai Allah ya ce kul annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, da kanku kafa wa kanku hujja. To alhamdulillah, ashe dama kun san abin da kuke faɗa, wato da gangan kuke yi, kun san ƙarshen ba kyau. Gashi an muku tambaya wanda ya halitta sammai da ƙasa, kun ce Allah ne. To alhamdulillahi ala zuhuril hujja, godiya ta tabbata ga Allah, hujja ta fito fili alaihim a kansu bitauhidi, sun ce Allah ne mai sama, Allah ne mai ƙasa. Kaga da abin da yake tsakaninsu har da su kenan, ko ba haka ba? To wannan abu sun sani suke ganganci. In tura ta kai bango aka musu tambaya, sai gaskiyar ta fito daga bakinsu. To amma in kaga mutum ya shiryu, to gatan da Allah ya mara ya kai gata. Allah ka mana gata. Bal aktharuhum la ya'lamun. Suke duk wani kame-kame da suka da yadda aka ƙure su suka faɗi gaskiya, kai dai ga abin da ya faru. Aktharuhum, mafiya yawansu, kafirai, fasikai, munafukai, jahilai ne fitik. La ya'lamuna, ba sa karatu, ba su da ilimi. Ko mai kaga mutum ya zo yana ce ana ce an ba shi takarda kaza ya zama farfesa. To ɗauko misali inda za a yi dan Allah, in mutum ya ƙware da fasa dutse, ana ba da lamba, ana ba da lamba, wata lamba zai samu profesan fasa dutse ba, inda ya ƙware wacce a layin nan inda wani ya ƙware, wani ya ƙware, tun a yi ta ba da lamba, ta ba da lamba, to sai an samu farfesan fasa dutse, sai an samu farfesan iya dukanci, sai an samu farfesan iya haɗa waya, farfesan iya gini, ko ba za a iya samu ba? To idan farfesancin mutum ya ƙare a fasa dutse, iya gini, haɗa waya, ifatiha babu, to ina farfesa? Ya tashi a tutar laya alamuna, ba ilimi, bai san Allah ba, bai san kyan hali ba, ba tarbiyya, sai babban certificate. Kaga ana murgina shi, watakila buguwa da giya yayi. Allah ya kiyaye mu. Aktharuhum la ya'lamun. Ci gaba.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
To jama'a, in an faɗi gaskiya fa haka take. Ko da wani bauɗaɗɗen mutum ne ya faɗe ta, ita hakan take. Da aka yi tambaya an ce in ka tambaye su wa ya halicci sammai, wa ya halicci ƙasa, wallahi za su ce Allah ne. To ko ma Allah waye ma, ai iya nan zai tsaya, shi ma Allah zai ce ko?
To shikenan, ga ƙarin bayani. Allah ya ce lillahi ma fi samawati wal ard. To na Allah ne duk abin da yake sammai da duk abin da yake cikin ƙasa, na Allah ne mulkan. Ubangiji Allah ne yake da mulkin mu duka. Wa khalqan, Allah shi ya halitta mu, ba halitta wanda ba Allah ba a cikin samman da ƙasa. Wa abida, matsayin kowa wanda ba Allah ba bawan Allah ne. Yawa, fala ta'ata liman khalafa amrihi. Sadaka duk wanda ya zo ya shiga gaba ya ce shi ya saba wa umarnin mahaliccin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, to sauran bayi la da'ata, kar mu bi shi, domin ba za a bi wanda ya bi inda za a saba wa mahaliccin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu ba. Saboda haka wanda ya zauna a cikin sammai da ƙasa ce shi saba wa Allah zai yi, to la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Yace inna Allah, lalle Allah huwal ghani, shine mawadaci an khalqihi, da halittarsa gaba ɗaya. In wani ya ce ya bare je kwanta ya ƙi yin sallah, ya ƙi yin azumi, ya ƙi yin kaza, to ina gurbinsa? To me ya raga a ƙarfin Ubangiji? To ai da ba ai lokacin da baya nan ba ne, balle ya ce ina karansa, sai ya kawo gudunmawa Ubangiji ya bunƙasa. Subhanahu wa ta'ala amma shirikun. Saboda haka shi Allah mawadaci ne gabarin halittarsa gaba ɗaya, ba mai taya Allah komai. Alhamid, Allah shine almahamudu fi san'ihi, abin da Allah ya yi to shi abin yabawa ne a kansa, don cikin halitta Allah ba kure. Ci gaba.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
To ya ce lamma zakara ta'ala, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata annahu tabbashi Allah sakhara lana ma fi samawati wa ma fil ard, ya hore a gare mu mu talikai abin da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa, wa annahu asbagha an-ni'am, kuma Allah ya yalwata ya ba mu ni'ima alaina a gare mu. Menene nabbahana, sai Allah ya faɗakar da mu ala kathrati zalika, akan yawan ni'imomin na Ubangiji, tilkal al'ajaib, abubuwan can masu ban mamaki iri-iri, wanda banda Allah ba wanda ma ya san iya yawansu, fi san ihi, wajen halittarsa ta'ala maɗaukakin sarki. Addalatu, wannan abubuwan da ya halitta masu ban mamakin kowanne yana nuni ala ƙuduratihi, a bisa ga cikakken ikon Allah, wa wahdaniyatihi, da cewa shi fa shi kaɗai ne, da harkar Ubangiji ba tuka da warwara, wastihqaqihi lita'ati al-khalqi, cewa shi Allah shi ya cancanta ga yin ɗa'ar halitta duka lahu, don Allah. Faƙala, sai Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala, Ubangijinmu ya ce, walau anna ma fil ardi, inda tabbas abin da ke cikin ƙasa, min shajaratin, na daga itatuwa, tsirrai, da a fiƙa su su koma aqlam, kayan rubutu, alƙalami, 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 na dukkan itatuwan duniya an sarrafa su sun koma alƙalami. Walbahr, kuma tekun da ta zama almuhit alwasi, wanda ta kewaye duniya dukanta nan ruwan. Wa fi qira'atin bin nasbi, wata qira'ar ba damma bace, da fataha ne, wato Ismu inna ko anna. Ya ce ya mudduhu min ba'adihi, a ce kuma Allah ya ƙara bayan tsirran da ya halitta dukan nan an mayar da su alƙaluma, tekun da ta kewaye duniya an mayar da ita tawada, to ya ƙara wasu bayan wanda suke raye yanzu. Wato menene sab'atu abhurin, a ninninka itatuwan da ke rayuwa yanzu su kai sau bakwai, tekunan duniyan duk a ninka sau bakwai, duk itatuwan su koma alƙalma, duk tekunan su koma tawada. To ya kaga yawan itatuwa, Allahu ya alamu yawansu sai dai Allah. Ko ya kaga tawadar shekara nawa za a yi ana rubutu da ita? To a jiya ta rubuta kalmomin Ubangiji, binciken ilimi, masana duk na kwab ɗaya duk ku tara su su yi ta rubutu, mutane, mala'iku, aljanu, waye, duk ai ta rubutun. To kasan da ya kare teku ma da rubutu kan ai ba zai yi mutum ba ko? To ko da ma an yi kuma an ninka ta bakwan an yi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ma na fitat kalimatillah, ba za su iya gama kalmomin Ubangiji ba. Da haka ilimi wato ya fi ƙarfin mutum ya tunkare shi ya ce yana so ya tattara a ce di ya yi yawa. To yanzu ya za a yi, tun da jahilci masifa ce, ilimi shine abin da za mu yi. To ga yawansa ya fi gaban dukkan mala'iku da dukkan mutane da dukkan aljanu, ba za a iya sanin kalmomi na Ubangiji ba. To hanya bi shine to abin da Allah ya ɗiba ya ce to ku bi nan, shikenan sai mu tsaya iya na Allah. Dan kana barin na Ubangijin baka san ma inda zaka ba. Yanzu wata a sauke shi a jirgin sama cikin hamada, mil 10,000 yashi gaba da baya, a ce je ka gida. Ya kaga to wanda muka yi tafiyar ziyara aiki jihar Borno da su, muka tafi Abadan, aka ce to duk motocin da muka zo da su to ga iyakarsu su tsaya nan, sai ta shiga yashi. Da idan na ga ana nunawa a talabijin motar da take gudu a yashin nan, ta nake aunawa kawai ana faɗa, ashe haƙiƙa haka ake. Wato faɗin inda muke ɗiba muna tafiya ya kai kusan kilomita guda, gaba ɗaya ana raraka mata wuta kamar za a tashi sama. Don in aka ɗaga totur to sai dai a zo a ɗauke ta, za ta nutse. Kuma in kai ɓatan kai ka saɓaka, to in kai gurin da yake kan ka samu gari sai ka ci mil 1000, to ka san shikenan sai dai a sa ka a littafin tarihi a ce ta nan ya bi, ko ba haka ba? To sai ya zamanto ɗan siririn wannan gurin da aka ba mu ba shine hanya ba. To daga siririn nan za mu maka daga ko'ina cikin duniya, da ɗaya siririyar alama da Allah ya nuna wa mutane mabiya jirgin ruwa a wannan ɗan layin, a nan za a je wata gaɓar. An mutum ya bar inda Allah ya nuna ya yi wani gu, to fa ba a ta tasa. To in dai ilimi ne na Ubangiji, in dukkan tekunan duniya an ninka su bakwai, dukkan itatuwa an mai da su alƙaluma, da mutum da aljan da mala'ika da komai duk sun yi rubutu, a ƙaddara duk wannan ya ƙare, to ba za su iya gama kalmomin Ubangiji ba. Tashe shi ne kawai inda ya ce mana binan, to mu binan za mu yi mu je gida. Hanya aljanna kenan. Allah ka kai mu da rahamarka. Maɗaukakin sarki Allah ya ce, inna Allah, lallai Allah azizun, mabuwayi ne fi mulkihi, la yuhatu bi shay'in minhu, Ba wanda ya sai kiyaye abin da Allah ya ajiye na ilimi. Kuma tabaraka wa ta'ala hakim, gwani ne mai ajiye komai a inda nan ya dace ya ajiye shi. Ci gaba.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
To kaga wanda ya samu wannan ilimi, to shikenan ya huta wahala inda ya yarda a zuci da baki da aiki. Dan ba zai ce zai tunkari ilimin Ubangiji ya ce sai ya kewaye shi da sani ba, ya san wannan ba mai yawa ba ce ko? To saboda haka wanda ba su da ilimin can suka ƙi karatu a littafin da Allah ya saukar inda gaskiya take, to sai su riƙa maganganun banza, sai su ruɗi kansu da kansu, sai su riƙa ce wai to ya za a yi haka, ya za a ce bayan an halicci mutum ya mutu kuma ya za a yi ya tashi, ya za a yi kaza kaza, ya za a yi kaza kaza. Ko kuma ya ce to yanzu ya karanta tarihi tun daga zamanin Annabi Adamu, mutum nawa ne ya mutu, mutum nawa ne shekara dubu nawa kaza. To shi ne kake aunawa, to kai ne aka ce za ka yi ko babanka ko masu ilimin ƙasanku? Ubangiji ya ce ma khalqukum, halittarku ya ku talikai duka bata kasance, wala ba'asukum, ko bayan kun mutu a tashe ku, ba wani abu ne da kake kaddarawa mai wuya ba, dan ba kai za ka yi ba, ba wani taliki ne zai yi ba, Allah ne zai yi. Shi ku a wajensa da halitta talikan duka da karɓar ransu da tashinsu ranar tashi alkiyama ba wani abu ba ne illa ka nafsin wahida, kamar rai ne ɗaya. Saboda haka kana ce to ƙarni kaza ya wuce, mutum miliyan nawa, ƙarni kaza ya wuce, Allah ce duk wannan a guri na kaman rai ɗaya ne. Ci gaba. Inna Allah, lallai Allah wato sami'un, mai ji ne, yasma'u kulla maujudin, Allah yana jin duk abin da yake ya kasantar da shi akwai shi, to yana jin sa. Ba dama a ji a ce a je a yi raɗa don ka Allah ya ji. Yana jin kulla maujudin, basir, Allah mai ganin kowane abin da ya ajiye za a gani, to Allah na ganin sa. Saboda haka yabsuru kulla maujudin, yana ganin duk abin da yake ya halitta akwai shi. La yashghaluhu shay'un an shay, ba za a ce ai sun yi yawa sun yi dandazo, in ya leƙa su wani sun tara nan ba zai gani ba. Ba wanda zai iya shiga tsakanin abin da zai gani na talikai, wani ba zai tare wani ba. Yayin da hankali ma da ilimi ya kamata mu gane. Yanzu duk wa'azin nan da nake ba ina numfashi ba, to kai mai sauraron fa, to na gida fa, to wa ya tara na wani, wa yake ba mu? To saboda haka ko ina yana ji yana gani. Ci gaba.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
To bayan abin da za ka iya taɓa ka ce ga kaza ga kaza, to juyawar yanayi, tafiyar lokaci, ya kamata cikin bincikenka da abin da za mu yi izina da shi ya ja mu zuwa ga sanin kaɗaitar Ubangijinmu, akwai jujjuyawar lamura. Alam tara, shin ba ka gani ne kai wanda aka saukar da Alkur'ani ake magana da kai tun daga manzo alaihi salatu wasalam da sauran dukkan halitta, ba ka gani ne annallaha, tabbas Allah, yulijul laila, yana shigar da dare, fin nahari, cikin yini, Wa yulijun nahara, kuma yana shigar da yinin, fillaili, cikin dare. Sai wani lokacin yini ya fi tsayi, wani lokaci dare ya fi tsayi. Kwanaki a wazin Juma'a nake ba da labari, akwai ƙasashen da yake su azumin nan na Ramadana kan rana ta faɗi sai sun yi awa 20, da sahur da buɗe baki da komai awa 4. Kuma yana nan yana juyawa, yana nan yana juyawa, cikin shekaru 33 sai an dawo kuma wato daren ne awa 20, ranar kuma da azumin da za a ɗauka da buɗe bakin duk kuma a awa 4. To kaga mai hankali ai ya san da mai wannan aiki. A ce an shigar da yini cikin dare. Yanzu haka abin da bai kai awa 10 ba, ɗazu ai da rana, to yanzu ina take? To haka kawai ta zo ba mai yin aikin, Allah ne mai yi. To yanzu kuma kafin awa 20 ina hangen ka kana hange na, gari ya waye, muna hango na nesa. To akwai mai yin aikin, waye? Allah ne. To me yasa zaka zauna kana tunani ba za ka tuna wannan ba? Shin ba ka ganin Allah yana shigar da wato dare cikin yini, yini cikin dare, wannan ya ƙaru, wannan ya ragu? Wanda wannan abubuwa da Ubangiji yake nuna mana mu duba kuma irin fa'idar da muke samu a cikin halittarsa. Wasakhara shamsa, sai Allah ya hore rana. Don mutanen nan na wajen guraren da ake kankara, idan juyin lokacin rana ta fito, sai su zo su giggirka kujera a waje, suna ce wai suna wanka da rana. Sun daɗe ba su ji ɗumi ba. Lokacin da sai a zuwa baza rana ne da daɗi wallahi. To kaga tana da amfani a jiki ko babu? Tana da shi, a tambayi masana. Wai hore mana ranar? Allah ne. Wal kamar, Allah ya hore mana farin wata. Ta jikuna mu duk suna amfana da rana da farin wata da taurari. Kullun, kowanne cikin ranar da farin watan, ya jiri, yana gudana ne, fi majrahu, a komin da yake gudu ta kai, kamar jirgin sama, a jirgin ƙasa akan rail ɗin, mai ake kiran rail ɗin, dogo, yawa, ba kai yake garawa ba. To suna nan suna tafiya akan inda Allah ya sa magudanarsu. Wa ya hore su? Ubangijin da ya yi su ya yi mu, Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma za su yi ta tafiya kenan har abada. Allah ya nuna su ma kwanansu zai kare. Za su yi wannan tafiyan ne ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci na musamman da aka ambata, huwa yawmul qiyamati. Allah zuwa ranar tashi alkiyama, lokacin rana kwananta ya kare, wata ya kare, gurin da suke gudana ma kwanansu ya kare, sun wuce. Sai wani kuma zubi da Ubangiji ya yi na tashin alkiyama. Allah ka ba mu sa'a. Wa anna Allah, kuma tabbas Allah, bima ta'amaluna khabir, dangane da abin da kuke aikatawa ya talikai gaba ɗaya, da yadda abubuwa suke gudana kuna gani, shigar da rana cikin wato cikin dare, ko yini cikin dare, daren cikin yini, wannan ya karu, wannan ya ragu. To Allah masani ne na zahirin komai da baɗininsa, ba abin da yake ɓoyewa ga Ubangiji. Ci gaba.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
ثم bayyana ta'ala, sannan sai Allah Maɗaukaki ya yi bayani sababa zikirihi li hazihi al'adilla, dalilin da yasa ya ambata wayannan abubuwa na dalilai masu nuni. Faqal, sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce, zalika, wato wancan almazkur, abubuwan da aka ambata, Min adillatin, na daga dalilai da hujjoji, fil ayatil karima, na daga cikin ayoyi alamomi masu daraja, lita'lamu, dan ku sani ne, bi anna Allah, cewa tabbas Allah, wal haqu, shine gaskiya tabbatacciya, allazi la yustahaqu an yu'bada, allazi yastahiqu an yu'bada wahdahu, shi kaɗai ya cancanci a bauta. Wanda da ka kama kace zaka bauta ma ba Allah bane, ka kama banza. In shi ya ja ka, da kai da shi kun salwanta. In kai ka sa shi ba shi bai sa ka ba, kai da ka bi ka salwanta. Allah ya tsare mu. Wa annama yad'una, kuma tabbas abin da su mushrikai suke kira su ba shi sifa ko sunan Allah suna bauta masa, min dunihi, koma bayan shi Allah, to albatil, ƙarya ce, wato bai cancanci bautar ba. Wa anna Allah huwal ali, kuma tabbas Allah shine maɗaukaki, ala khalqihi bil qahari, shine maɗaukaki akan halittarsa, ya rinjaye su. Wa man asahu, duk wanda ya saba wa Allah, la yakhruju an mulkihi, ba zai iya cewa bari ya dafa ya fita a guje, ya ce sai ya ga ya tsere inda Allah yake da mulki ya ce ya sha, ba zai iya ba, babu gun. Alkabir, Allah shine wato al'azim, mai girma, shi ya cancanta mu ji tsoronsa, mu kaɗaita shi da ibada. Alherin duniya da lahira tana ga bauta Allah shi kaɗai, ba tare da haɗa shi da kowa wajen bauta ba. Ci gaba.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
In tauhidi ya ratsa mutum ko ina yake, to sai kaga muna tare da Allah. Allah ka taimake mu mu shiga cikin ziran masu tauhidi. Wallahi mala, yanzu to wannan da muka yi daga gida muka zo nan, kowane mai rai zai iya ne? Wani ba yana son zuwa ba, ba yana kwance ba, ba an buga an buga ya tashi zaune ma ya ƙi ba, ko ya kasa kai. Yawa, wani kuma in ya tashi zaune sai ya ce to a bashi ruwa, an baya sai ya ce to kar ku bashi a kwance, zai zube. A ce tashi ka sha, ce ta ba zai iya ba. To sai a ce a rirriƙe shi, a rirriƙe a bashi, sai a rirriƙe shi a bashi. To ashe inda basira muka tashi muna tafiya muna takawa lami lafiya muna zambiyar mu, to kar mu manta Allah ne ya ba mu ikon, kar mu manta ni'imar Allah ce. Mu da kafan mu fa. Wani kuma yanzu in yana so ma baya so, duk ya za yadda za ya ado da takalmi, to shi ban da shi, yana sawa sai kafarsa ta ruruce, ko ba za a samu ba. Ta zama mun taka takalmi, mu taka wata 'yar kaya haka mu dirtse ta mu wuce, ai ni'ima ce. To ya kamata kan mu manta Allah ne ya ba mu wannan, ya mana wannan ni'imar. To idan ma a cikin tafiyar mu nan da can, kusa da kusa, sai Allah ya taimake mu, to ai ya kamata in ka je teku kaga gurin da za a jefa kwabo ya nutse, kai da shi sai ranar tashin kiyama. To a ce ga jirgin ruwa, ga lodi daga ƙasa zuwa ƙasa, ga mutane, ga gurin gidan cin abinci, 'yan sharholiya har da gun ƙwallo a jirgin ruwa, ana ruwa. To ya kamata tun da nan gida ma mun duba wani ba zai iya tashi ba, to mun shiga ruwa, to mun babu aula mu gano haka. Allah ya ce alam tara, shin baka gani ne, annal fulka, tabbas jirgin ruwa, tajri, tana gudana, fil bahari, a cikin teku, bi ni'matillahi, da ni'imar Allah. Kayan ba ni'imar Allah ba teku a sace kallanta kawai sai baka tsoro.
In muka matsa muka ce za mu je mu ga teku a Jidda, muka ɗebi mutane, ina son je in ga ƙarin yadda za mu yi wa'azi. Wallahi an ka je ka tsaya a bakin teku ka ga yadda take rimi tana tahowa, in ta zo wato a raƙumin ruwa ya tashi, in ya zo ya buga, to akwai wani masallaci ma a bakin teku ɗin, sai ya zo ya daki kawan kamar zai turo shi waje. To amma da yake mutanen bakin ruwa suna yin sha'aninsu, sai aka yi masallacin ruwan na ƙasa, idake shi ya koma kuma gabansu baya faɗuwa, don sun san Allah na kariya. Ko ba haka ba? To ashe ba za ka duba annal fulka, tabbas jirgin ruwa, ta jari, tana gudana, filbari, cikin teku, bi ni'imatillahi, da ni'imar Allah, alaikum, akan ku, ya ku talika, ya ku masu shiga jirgin ruwa a ji a fatauci ko a ji aikin haji ko umara. Allah ya ba ku wannan, kar ku zamanto hankalinku baya lura. Liyuriyakum, dan Allah ya nuna muku, ya ku da ake magana, Allah ya saukar da Alkur'ani a sanar da ku, mu talikai kenan, ya nuna muku min ayati, na daga ayoyinsa, alamomi masu nuni. Wato menene inna fi zalika, lalle cikin wancan bayani da Allah ya yi, la ayatin, wallahi akwai alamomi, ayoyi wanda yake abubuwan lura. Wa zai ya lura? Likulli sabarin, gado wanda ya haƙuri ya nesanci laifi. Ka san a laifuffuka na kan gaba shirka, shan giya, ƙarya. To mushriki kana jin ƙwaƙwalwarsa na caji? Sha-sha-sha ne, baya gane abu. Allah ya mana tsari. Saboda haka ayar ma ya shiga shi baya ganewa. Wa zai ya ganewa? Likulli sabarin, ga duk mai haƙuri da yawa Allah laifi yana biyayya, shakur, mai gode wa ni'imar Allah. Allah ka taimake mu. To kun ga jama'a, da so samu ne mutum yana cikin jirgin ruwa, to ya samu gurin ƙarin tasbihi da istighfari da hailala, don ya ga haɗari ruwa-ruwa. Wani ne mai cewa ya ce ga ina ganin garinmu a zuci, ya ce ban san ran da za ni komawa ba. Yanzu mutum ya zo ya ci mil 1000 a ruwa, gaba mil 1000, baya mil 1000, ba ubangijin ba, ya za ya koma ga dangi? To Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka, Allah ka mana ni'ima, ya sanya mana rana da wata da taurari a cikin jirgin ruwa kawai ana ga gabar, ga yamma, ga kudu, ga arewa, ga kusurwa kaza, ga inda ƙasa kaza take. Ya sa mana fitulu, ba ma biyan kuɗin mai, ba operators ta turawa masu zuwa suna aikin wannan abin, shi kawai ya bar mana don ni'imarsa. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.